Ila yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyayena mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, gari mai albarka, ina muku barka da asuba da sannunmu da kasancewa a wannan makaranta tamu ta Ramadan, makarantar mata da muke tattaunawa akan larurori da suka shafi iyayenmu mata. Yau da yi 13 ga watan Ramadan, tafiya ta tafi, an kusa rabi shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Yau muna darasi na ƙarshe a babin da muka ɗauko na bayani akan abubuwan da suke sabbaba wa iyaye mata shiga gidan wuta, laifuffuka wanda duka in an bincika ƙarshe abin da yake sabbaba wa mutum ya ji shi ya faɗa wuta tsundum saboda wannan laifi da wannan zunubi. Allah gyara mana. To akwai wasu laifukan da akwai maza da mata sun yi tarayya a ciki, manyan laifuffuka wanda da mazan da matan duk sun yi tarayya a ciki, wanda duk wanda ya aikata wani daga ciki to wannan laifin zai iya kai shi wuta. Kaba'ir zunubi kenan. Wannan kaba'ir zunubi da zan faɗa su ne zunuban da annabi yake faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan zunubai da suke kai mutum cikin wuta, namiji ko mace. Kuma su ne zunuban da idan mutum bai nisance su ba, garaɓasar da aka bayar na cewa sallah da ake yi tsakanin sallolin farilla duk ana yafe mutum zunubi, da annabi ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim, as-salawatul khams, salloli biyar, wa Ramadan ila Ramadan, daga Ramadan zuwa Ramadan, wal jumu'atu ila al jumu'ati, sallar juma'a daga juma'a zuwa juma'a, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare wato duk abin da ke tsakaninsu na zunubi an yafi. Amma annabi ya ce idhajtunibatil kaba'ir, idan an nisanci manyan zunubai, wanda waɗannan manyan zunuban su zan yi mana bayani, zan jero mana su ga sunan barkate. Idan an nisance su ne, to idan mutum ya sallah tsakanin azahar da la'asar za a yafe mai ƙananan zunuban. Manyan zunuban nan su ne idan mutum ya kiyaye su daga sati zuwa sati, Ramadan zuwa Ramadan, Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mai zunubin shi ƙanana. Zan faɗi ƙananan zunuban da ake yafewan su ma. Kuma wannan manyan zunuban su ne in mutum ya guje su ya daina aikata su, Allah zai yafe masa ƙananan laifuffukansa da ya daga Ramadan zuwa wata Ramadan ɗin. To suna da nauyi ƙwarai da gaske, kuma sai namiji na gaske, sai macen da take tsayayya ita ce za ta nisanci waɗannan manyan zunuban. Amma abinda malamai suke cewa, duk wanda ya lazumci aikata wannan manyan zunubai kuma ya mutu bai tuba ba, tabbas ya shiga wuta. Ya ilahi, Allah karfa mana asiri, Allah ka azurta mu da tuba kafin mu mutu. Allah ka raba mu da mutuwa ba aune, ka raba mu da mutuwa ba mu shirya ba, ka raba mu da mutuwa ba mu kimtsa ba. In za ka ɗauke mu ya Allah, kai mana arziki, ka ba mu daman da za mu kimtsa mu shirya kafin mala'ikan mutuwa ya zo ɗauke mu. Ya Allah, mun shaida dole sai mun je wajenka, amma muna jin tsoronka.
Kuma muna jin tsoron zuwa wajenka a yanayi na zunubi, yanayi na laifi. Iyayena mata, to ga waɗannan manya-manyan zunubai wanda mabuɗai ne na shiga wuta, da maza da mata duk yau kam ana ciki tsundum. Allah ka kiyaye mu, Allah kare mu. Na ɗaya, saɓa wa iyaye. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ƙarara, Bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan wajibcin bin iyaye da yi musu da'a, kamar yadda na sha fassara muku, na muku bayani. Dole ne a bi iyaye, ko da daɗi ko ba daɗi, ko sun maka mai kyau ko ba su maka mai kyau ba. Jiya wata ta bugo min waya, aurenta ya mutu, iyayenta sun haɗa kai a kanta, sun ce wallahi tallahi ba za su sake ba ta tuwo ba tun da aurenta ya mutu. Ta tattare ba za ta ci abincinsu ba. Ta ce a gabana uwata za ta tuka tuwo ta sauke abinci, wallahi malam na buga na buga, ta ce ba za ta bayar ba. Wai sun gama min wahala tun da dai sun min aure, na je na kaso aure na, su kan ba za su iya ci da ni ba. Tana cikin fushi akan iyayen nan. Na ce to tun da kin girma, kin kai shekaru har kin iya aure, ki je ki kaso shi, kin ga ai sai ki kimtsa ki tanadi abin da zaki ci. Amma dai ba su kyauta ba, ko a shari'a ba su yi laifi ba in sun ciyar da ke, tunda dai ba ki da hali kuma ke mace ce. Amma lallai suna cikin fushi ne, yake a hankali tare da su. Babu iyayen da za su yarsu ta kashe aure ta dawo gida ta zauna ta sa su a gaba. Ba a son mutuwar aure. To amma na ba ku shawara, ku yi haƙuri da iyayen nan naku, ku gama lafiya. Su lallaɓawa ake da su iyaye, shi yasa ake zuwa a yi wa mutum murna in Allah ya taimake shi ya gama da iyayensa lafiya, ce wani ka gama da iyaye lafiya, kun rabu lafiya, to shikenan. Akwai wata baiwa Allah a nan tana zuwa karatu, ita ma mata addu'a Allah ya yi mata. Ta samu saɓani da mahaifinta, baya kula ta, baya mata magana. Ta zo tana kuka, tana zubar da hawaye. Muna nan muna mata addu'a Allah ya daidaita tsakaninta da ita da mahaifinta. Ubangiji ya ce idan girma ya kama iyayenmu, to mu daina daka musu tsawa, mu daina ce musu kash, mu daina ce musu dan me. Kar wanda ya buɗe baki ya ce babansa dan me, kada wanda ya buɗe baki ya ce mahaifiyarsa ban yadda ba. Ba a yi, haramun ne, laifi ne. Wala taqul lahuma uffin, ba a daka musu tsawa. Wala tanharhuma, ana gaya wa iyaye maganganu masu taushi, maganganu masu girma na mutunci. Wa qul lahuma qawlan karima, ana shimfiɗa wa iyaye fuka-fukai na jin ƙai da tausayi da ladabi da biyayya. Wa khfid lahuma janaha dhulli min rahmati, ana yi wa iyaye addu'a kullum, ana cewa ya Allah ka yafe wa iyayena kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma Ubangijinku da ya halicce ku shi ya san me ke cikin zukatanku. Idan ku mutanen kirki ne, kuna bin iyayenku, kuna yi wa iyayenku da'a, kuna mutunta su, kuna ganin girman su, to shikenan. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabin ghafura. Kun zama salihai masu komawa ga Allah, Allah zai yafe muku. Da haka iya yan uwana mata, mu bi iyayenmu. Kada wacce ta bari ta samu saɓani da uwarta, ko gasa ki take kamar masara, ki haƙuri ki ce mama gasa ni a hankali, ta gama gashe ki dai ta mutu dai ki raka ta kabari a yi mata addu'a Allah raba ku lafiya. Saboda matsalar ita ce wallahi babanka da mamanka za su iya zamantowa sababin da za ka shiga wuta. Ba ruwan Allah da yawan sallanki, ba ruwan Allah da yawan karatunki ko karatunka ko ibadarka. Matukar mutum ya mutu baya shiri da iyayensa, sun yi Allah wadare da shi, kuma shi ne ba shi da gaskiya, to tabbas sai Allah ya masa azaba. Allah kiyaye. Zunubi na farko da yake ainihin wato sa mutane shiga cikin wuta shine saba wa iyaye. Wani ya zo Za a tafi jihadi, ya shirya kayansa yana gadara za shi jihadi. Sai Annabi ya ce, kai kam iyayenka ba suna raye ba? Ya ce eh. Ya ce to an sauke maka jihadin, koma gida ka je ka yi musu biyayya, shine jihadinka. Fa fihi ma fajahid. Wani ya zo ya tambaya, ya manzo Allah, a cikin iyayen nan guda biyu, da mamana da babana, wa ya fi kamata in kyautata wa zamantakewa? Annabi ya ce ummuka. Man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Qala ummuka. Ya ce mahaifiyarka. Ya daɗa tambaya ce sai wa? Annabi ya ce sannan sai mahaifiyarka. Sai wa? Annabi ya ce mahaifiyarka fa nace. Ya daɗa cewa sai wa? Annabi ya ce to sai babanka a karo na huɗu. Wannan hadisin yana nuna mana darajar uwa, matsayin uwa ba da mama, matsayin uwa mai ɗaukan ciki, matsayin uwa mai goyo, matsayin uwa mai wanke kashi, matsayin uwa mai kaza, mai jurewa wahala. A jiya ɗina a rumfan nan ina ganin wani yaro ɗan ƙarami, ina jin da ƙyar in ya kai shekara 1 ma ko shekara 2, yana ta dukan uwarsa. A jiya ɗin nan ina kallon shi, ɗan gajere, in ta sa hannu ta damƙare shi a ƙasa ba zai ɗaga ba, amma ana kallo sai ya dake ta, ta bugi hannun, ya daɗa komawa ya daka. Na ce Allah mai iko, uwa mai haƙuri. Yanzu in namiji ne ya yi masa wannan dukan ɗaya biyu ya daɗa ƙarawa, in ya zabge shi da mari to ba zai sake tashi ba kuma. Dan namiji baya iya jure wannan. Amma inda uwa ne, ki bashi nono ya cije ki, ya ciji mamanki, ki ƙwalla ihu kuma ki daɗa mayar masa. Yi uwa kenan. Duk yawancin mu nan duk mun ciji iyayenmu. Cizo. Yaro yana shan nono, musamman in ya fara haƙori, yana shan nono, yana gyangyaɗi, yana gyangyaɗi, gyat sai ya ciji mace, sai ki dina wayyo ya gatsa ni, ya cije ni. Ita ba abin ta jefar da shi ba, ita ba abin ta rufa shi da duka ba, bai kai duka ba, kuma hakan za ta ɗaukan shi da canja masa wani nonon, ta bashi wani ya daɗa ciza. Allah karim. Waɗannan abubuwan suna da yawa da ya zamanto dole ya sa mu yi wa iyayenmu biyayya. Wallahi ni da nake muku magana ba ni da mahaifiyata, tana nan a kwance a nan kusa da mu ɗin nan makabartan nan. Wallahi ina kukan zuci da kuka na zahiri in na tuno ina ma da mahaifiyata tana raye in yi mata hidima in samu lada. Wallahi yanzu in na ga abokiyar mahaifiyata ma baki ga yadda nake sha'awarta, ina sai in ta kallanta in ce yanzu kin san mahaifiyata, kin san kaza, kin san kaza. Wata mata dattijuwa tana nan a nan garin, wata rana ta ce ta sa aka kira ni, na zo, ta ce yanzu kai ne? Na ce to ni ne. Ta ce to ranar da aka haife ka ni ne macen farko da na fara riƙe ka bayan mahaifiyarka ta haife ka, ka fito da ƙaton kai. Aka yan uwana mata suke ta yi min lokacin ina yaro, ina musu rigima. Sai a zo a rankwashe ni a ce mai shegin ƙaton kai. Sai mahaifiyata ta ce kai wannan kan fa karatu ne a ciki. Wallahi haka wata yata take gaya mu, take cewa ku ta dukansa ne, karatu zai wannan kan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ji kan iyayenmu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu. Wallahi duk wanda yake da iyaye ko duk wanda yake da iyaye wallahi ya riƙe su biyu hannu biyu. Kullum nakan ji cewa ina ma da ina da mahaifiya, ina da iyaye ko ina da baba, in shirya in tafi in samu abin arziki in je in gaishe su, in musu hidima, in musu biyayya. Amma yau ba sa nan, duka sun tafi. La ilaha illallah. Allah ka ba mu ikon bin iyayenmu. Zunubi na biyu mai laifi shine cin riba. Cin riba haramun ne, cin riba. Allah ya ce waɗanda suke cin riba za su tashi kamar 'yan ƙwaya ran tashin kiyama. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wanda yake cin riba wallahi sai ya tashi kamar yana ya sha ƙwaya, yana buge-buge, yana faɗuwa a kiyama. Daga cikin riba akwai interest na banki, masu ajiya a bankuna na riba. Mutum ya ajiye kuɗaɗensa, bayan watanni, shekaru ana turo mai kuɗi na riba. Haramun, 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 haramun. Wanda yau wannan zamanin akwai wanda da kuɗin riban nan suke gina gidaje, da kuɗin interest na riba da suke ajiyewa a banki suke sayan motoci, suke ƙara aure da shi, suke kai 'ya'yansu karatu ƙasashen waje da shi, suke kaza. Yau Allah ya jarabe mu, Bayan wannan, cin bashi a banki, cin bashi a banki haramun ne, haramun ne mutum ya je ci bashin kuɗin ruwa a banki, yana kai mutum wutar jahannama. Da haka a tuba, a nisanci karɓan kuɗin banki, a yi ƙoƙari a rinƙa mu'amala da bankuna na musulunci. Muna da bankuna na musulunci a Najeriya. Akwai Jaiz Bank, banki ne na musulunci, ba ruwansa da ruwa. Kuma da yawa daga cikin jihohin arewa akwai, da wasu daga cikin jihohin kudu. Allah ya taimaki wannan banki, Allah ya ciyar da shi gaba, Allah kuma ya ba mu ƙarfin da za mu iya riƙe shi. Akwai Taj Bank, wannan bankin shi ma banki ne na musulunci, baya da mu'amala da ruwa, da sauran wasu bankunan wanda ba sai na faɗa ba saboda yanayi na lokaci. To a yi ƙoƙari a rinƙa mu'amala da waɗannan bankuna, amma za a karɓi rancen kuɗi, a je a duba tsarin da suke ba da kuɗi a rance na musulunci, a amfana da shi. Amma wallahi duk wanda ya je karɓo kuɗi a waɗannan bankuna na zamani waɗanda suke mu'amala da ruwa, to ya sani cewa akwai azabar Allah a kansa, kuma ga rashin albarka. Dan Allah ya ce maciyin riba ya shirya yaƙi da Allah da annabinsa. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Masu cin riba, ku shirya, za ku yaƙi da Allah da annabin Allah. Amma yau Allah ya jarabe mu, matan aure a gida suke ba da riba. A gida, har a garin nan an gaya mu akwai matan da sun ƙware kawai 'yan ba da riba ne. Wallahi tallahi ki tuba, kuma ina shaida miki canja sana'a, ba ki samu sana'a ba. Duk matar da ta zauna a gida, ko matar aure ko ba ta aure ba, tana ɗaukan kuɗi tana ba wa mutane bashi, in an zo dawo mata da shi ana dawo mata da ƙari. Ki ba da 2,000 a kawo miki 2,300, kin ci wuta balbal, kin ci riba. Duk wacce ta ba da 5,000 ta ce a bata 5,500, kin ci wuta balbal, kin ci haram. Duk wanda ta ba da kayan 3,000 ta ce a dawo mata 3,500, kin ci wuta balbal. Haramun, haramun. An ce akwai mata da suna nan suna ta tara kuɗi, suna wannan harka ta mu'amala ta riba. Wata sai ta je yayanta ya ba ta aron 300,000, ta zo ta fara ba da mata bashi. A ƙarshen wata sai ki ga ta tashi da ribar 20,000, 30,000, duk riba. Wallahi kina yi wa kanki tanadin wuta. Ubangiji Allah kiyaye mu, Allah raba mu da cin riba. Abu na uku, cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, shi ma abu ne da yake kai mutane wuta. Duk wanda yake da maraya a hannunsa, duk wanda yake da maraya a hannunsa, dukiyar maraya wallahi wuta ce. Ku yi nesa da cin kuɗin maraya, ku yi nesa da cin gonar maraya, ku yi nesa da cin ainihin gidajen marayu. Maraya abin tausayi ne, yana son ubansa, yana son uwarsa, suka faɗi suka mutu suka bar shi yana yaro ƙarami. Yanzu jiyan nan wata ta aiko mana cewa a yi mata addu'a, tun tana shekara 1 ubanta ya fita, bata sake ganinsa ba, tana cikin damuwa, tana so ta ga ubanta. To ina ga wanda mutuwa ma ya yi, ina ga wanda ya haɗari ya mutu, ko wanda aka kashe shi, kuma mutum ya zo ya ci dukiyarsa. Yanzu yau dukiyar marayu, cin dukiyar marayu ta zama kamar mutane sun mai da ita halal. Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, Allah ya ce a gaya muku kuna shigar da wuta ne a cikin cikinku. Ko ₦5 ne kuɗin maraya kika ci, wallahi kin ci wuta. Yanzu abin da ke faruwa, sai a zo a yi mutuwa a gida, babban yaya sai ya ɗebe dukiya gaba ɗaya ya riƙe. A nan aka aiko mana tambaya, wani mutum a wani gida mahaifiyarsa ta mutu tana da kuɗi, babban yaya ya zo ya karɓe kuɗin. An ce kar a raba gado, wai don raba gado yana kawo rabuwar kai. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Raba gado baya kawo rabuwar kai, shari'a ne ta ce a raba gado da mutum ya mutu. So zalunci ne ƙin raba gado. Muna faɗa muna maimaita, duk inda aka yi mutuwa ba a raba gado ba, wallahi ana zalunci. Dole sai an raba gado nan da wuri, kuma ba ɓata lokaci, saboda fitintinu da suke gindayawa kai. Da haka wannan babban yaya ya zo ya ɗauki kuɗi, ai shi ɗan kasuwa ne, ya je zuba su a cikin jarinsa, babu rubutu, babu lissafi, shi kaɗai ya san nawa ne kuɗin uwar. Ya je shigar da shi cikin kasuwa, yana da mata, yana da 'ya'ya, ya yi ta gina gidajensa, ya yi ta aure-aurensa, ya yi ta hidima wa matansa, ya yi ta cefanensa lafiyayye. Su sauran magada ba san me ke faruwa ba. Ya haɗe a cikin kuɗinsa kawai. Yaushe za a raba gado? Ba rana.
Zalunci ne wannan, riƙe kuɗin marayu ba a raba ba, cuta ce. Kar wani maraya yadda, duk wanda ya gane akwai kuɗin da ubansa ya mutu ya bar masa, ko uwa, wani babban yaya ko wani ɗan uwa ko wani baffa ko wani kawu ko wani ƙanin baba ko wani waye ya riƙe shi, ka je ka ce ya baka kuɗinka. Matuƙar mutum ya kai hankalin da zai iya riƙe kuɗinsa, ya balaga, ya karɓi kuɗin shi. In ba haka ba, a yi lissafi, a rubuta, lauyoyi su rubuta, ko ka mutu ina da kuɗi na kaza a wajenka, wannan bandari ba uwar kuɗi kaɗai. Wannan bawan Allah kurin rana ɗaya faɗi ya mutu, ya tattare kuɗin magada, yana kasuwanci, shi ma ya faɗi ya mutu. To yanzu ya mutu, an zo za a raba gado, abu ya gagara, an kasa gane nawa ne kuɗinsa, nawa ne kuɗin magada da ya ɗebe. Kun ga an jefa cikin tashin hankali, ko ya jefa kansa cikin tashin hankali. Cin dukiyar maraya, ka ci, ka sha, ka yi gida, ka yi mu'amala, ka yi duk abin da ka yi ta hanyar zalunci, hanyar wuta ce. So masu cin dukiyar marayu, ku ji tsoron Allah. Iyaye mata, akwai wanda mijin yake mutuwa ya bar miki yara ƙanana yim yim yim, ya bar miliyoyin kuɗi, a tattara kuɗi a baki, ki je ki sake sabon aure, sai ki je ku haɗa kai da sabon miji ku murƙushe dukiyar 'ya'yan marayu da ubansu ya mutu ya bari. Ke ma ba kirki ba ne ba da ke, ke ma mun gano ki. Haka mata suke. Wannan ta sa da yawa daga cikin gidan iyaye maza ba sa bari idan mace mijinta ya mutu a bata dukiyar gadon ƙananan yaranta, saboda wallahi ana bata, in ba mai tsoron Allah ba ne, za ta je ta sake sabon aure, ta sake sababbin kujeru, ta yi gyaran ɗaki. In soyayya ta yi soyayya da wancan mijin, sai ta ce, "A ai ga ma akawun nan ba ɗin, ga cek ɗin, je ka buɗe kawai, ai 'ya'yanka ne." Ki ba wani miji na daban. Shi yasa ribibi ake yi idan an ji mace mijinta yana da maiƙo, mace mijinta yana da kuɗi, yana da maiƙo, ya mutu, Allah Allah ake a samu a aure ta, saboda ana tunanin wancan tsohon mijin ya bar mata kuɗi, za a ci kuɗin banza, za a ci kuɗin marayu. Kun ci kuɗin Allah ya isa, kun ci kuɗin hakkin bayin Allah, yara ƙanana, kuma wallahi sai kun biya. Ke ma ki ji tsoron Allah da ke za ki shimfiɗe dukiyar marayu. Wani miji da kika aura kuna sabuwar soyayya ya zo ya cinye kuɗi, ubansu kuma yana kabari, ko lafiya ko ba lafiya ba, Allahu alamu, kuma ana cinye mai kuɗinsa, an bar 'ya'yansa cikin talauci. Ku ji tsoron Allah, 'yan uwan miji, kuma da kuke riƙe kuɗin marayu ku ƙi ku bayar. A yau abin da ke faruwa, sai a zo a yi mutuwa a gida, sai ƙannan miji da yayyen miji sai su su kaka gida su mamaye, a ba mu kuɗin ɗan uwanmu, a ba mu kaza kaza, duk a zo a yi a tattare kuɗin mamaci, sai su ɗauka su ɗauki gadon ma ba za su bari a raba ba. Ga mamaci nan ya bar yara ƙanana, ba za ku biya musu kuɗin makaranta ba, kun riƙe kuɗin ubansu. Yaro ya ta ciwo, za a kai shi asibiti, kuɗi yana hannun dangin ubansa, sun ƙi su bayar. Yaro ya ta ciwo, wani ma har ya mutu. Ita kanta matar tumuninta 1/8 ɗinta an riƙe an ƙi a bata. Haka kuke yi. So dukanku Allah sai ya kama ku wallahi. Cin dukiyar maraya haramun, haramun, haramun. Abu na huɗu, yi wa annabi ƙarya. Duk wanda ya zauna ya yanki ƙarya ya danganta manzon Allah, ya shiga uku. Manzon Allah yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ko namiji ko mace, mutum ya zauna ya shaci uban ƙarya ya danganta annabi, ya ce annabi ne ya ce, kuma alhali annabi bai faɗa ba. Manzo Allah ce to ka tanadi wurin zaman ka kawai a cikin wutar jahannama kawai, kafin ma ka mutu kawai. Abu na biyar, zina. Duk wacce ta rungumi zina tana yi, to ta sani ta buɗe kanta ƙofar shiga wuta. Zinan nan ta masu aure ne ko marasa aure, ta nan kala kala ana yin ta. Ko jiya ai kun ga wata ta rubuto mana takarda, mijinta ya aure ta, ta musulunta, babu ci ba sha, ba ta da uwa ba ta da uba a tare da ita. Da haka mijin yana wulaƙanta ta, da kanta ta ce zina take zuwa ta je ta yi ta samu abin da za ta ci ta sha da yayanta. To wannan kamar ta buɗe wa kanta satifiket na wuta. Da ya kamata ta nemi wata sana'ar ba zina ba, tunda ba zina ba ne kaɗai abin da za ta samu ta rufa kanta asiri da 'ya'yanta. Mijinta ya yi laifi da bai ɗauki nauyinta ba, shi ma ya yanka wa kansa wani tikiti Na tafiya wuta in bai tuba ba. Da matan aure da suke yaudaran mazajensu da aurenta, amma tana da wasu mazajen, tana da boyfriend a waje, tana da ɗan saurayinta, tsofai-tsofai da ke kina soyayya da wasu maza, kuma yara, wata ma soyayya take da sa'an ɗanta, shine boyfriend. Abinda zamani kuma ya kawo mana kenan yanzu, kamar yadda na muku bayani a karatun baya. Boyfriend ɗin nan har zuwa ake a gayyato shi zo gidan ya yi abin da zai da matar ya tafi. Kuma boyfriend yawanci shi ɗaukar nauyinsa ake, ita za ta yi mai hidimar komai, tana da shi a waya. Idan ta shiga damuwa sai ta kira yaro matashi, tana sha'awarsa, suna hira, suna video call. Shedan dai ya yi mata shimfiɗa, ya zayyana mata abin da za ta yi na saɓawa Allah. Shi yasa idan kun ga matar aure tana yawan alaƙa da matasan yara, to a bi a hankali. Yawwa, akwai wanda aka kama fa, ni aka kawo kes ɗin nan ba wani ba. Akwai wanda aka kama ta tana soyayya da ɗan mijinta, ɗan mijinta wallahi, ɗan kishiyarta. Kawai yaro ne handsome guy, kawai ta gaya mata, kawai suka rinka soyayya, tana tura masa maganganu na soyayya. Ita kuma yarinya ce matashiya, uban ya auro, suka yi ta soyayya abinsu. Akwai wanda ya gaya mun a ƙasar nan, ba wai wata ƙasa ba, Allah ya fi masa, yana cikin damuwa, ya ce a masa addu'a ya zai yi tuba, matar babansa ta yaudare shi, ya je ya sadu da ita. Duk ana yi wallahi. Ta yaudare shi, ya sadu da ita, ya rasa abin da yake masa daɗi, ina zai jefa kansa, ya yi alaƙa da matar babansa. Ashe kun ga ana yi. To shi yasa mazaje ya kamata ku rinka sa ido na ƙurulla akan matanku. Ba maganin aminci da yadda. Sa ido ka lura da ita, da ka ga wani ɗan motsi ka ce yaya kai, ya aka yi ne, ka bincika, saboda za a yi zuwa wato a yi maka sakiyar da babu ruwa a gidanka. Musamman waɗanda suke zuwa saboda sha'awa ya sa su je su auri mata ba tare da sun binciki tarbiyyarsu ba. Mace ta zo ta zauna a gidanka, ba kai kaɗai ba ne mijinta. Wannan haɗari ne wallahi, kuma cin amana ne. So ku daina sakin jiki da 'ya'yanku fa. Ni yanzu me ma zan ce akan wannan, wai mace tana soyayya da ɗan mijinta wai? To me zan ce miki ma ni wannan, saboda bala'i wannan. Kenan zaki da ɗanki da kika haifa, da kuma alaƙa da wasu mazaje a waje, da buge-bugen waya da wayar sauransu. Kowane namiji ya halatta ya bincike wayar matarsa lokaci-lokaci, ka sha ka saci numfashinta, ka ɗauki wayar ka ta scrolling kana dubawa da chatting chatting da take yi, ko Allah zai sa ka kamo wata tsiyar ka ɗau mataki. Kariya ne, ƙoƙarin kare gida ne. Yawwa, baya cikin wala tajassasu ɗin, musamman idan kana tuhumanta, kana zarginta. Wannan binciken halal ne don ka tsare mata imaninta da addininta, kuma kai ma ka tsare mutuncin kanka. Ka zo ka zuba ido ka ƙyale matarka, an ce wala tajassasu, tana ta tsiya, ba za ka bincika ka gani ba? Qur'ani ne ya ce ai a bincika. So ya kamata mutane su kiyaye, su riƙe amanar aure. Ya ku iyayena mata, wata asibiti za ta haɗu da wani, shi kenan ya karɓi lambar wayarta ya ta wannan. Na faɗa a karatu kuma na da maimaitawa. Akwai matar da aka kama ta, ta je aiki ne irin na gwamnati ɗin nan da ake yi, ta je ta gano wani cikin ma'aikata, kawai ta ga tana son shi, shi ma ya ga tana son sa, yana son ta. Kawai sai ya karɓi lambar waya, sai suka exchanging phone number, suka canja lambar waya. Ta dawo gida, ashe ita ta samu saurayi kuma da mijinta na aure. Mijin ne ya kama ta, ya ce malam, cikin dare na kwanta ina bacci, ina ta munshari, sai dai in ji matan nan ta saci jiki ta fita. Ashe zuwa take ta je ta daɗa wanka sabo, ta shafa hoda, ta saka kayan bacci, sleeping dress, sai ta je falo can, sai ta kunna wuta, sai ta kira waya ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2 da wani abu na dare, sai ta cire dukkan wani abu na fitina, ƙirjinta, abubuwan jikinta na fitina, tana bidiyo call, tana haskawa wancan mutumin, yana ganinta.
Yana hira da ita, yana jin daɗi, shi ma ɗin ya kwaɓe tana ganin shi. Wannan mai gida ne, bawan Allah, ya damƙe matarsa tana wannan abu. Cin amana, yaudara, ha'inci na matan zamani. Na ce ai lokacin da ka samu wayar da sai ka samu faskare a gidanka wanda ake dafa tuwo, faskare mai kyau, ka ajiye wayar a gabanta, ka faffasa ta, ka ce kuma an daina amfani da waya a gidan nan har abada sai illa ma sha Allahu. Idan kai haka baka saba Allah ba, kuma ba laifi kai ba. Matukar mutum zai bar matarsa da yake tuhumarta da manya-manyan wayoyi a hannunsa, to ya shirya wulakancin da zai rinka gani a wayar matarsa. Akwai mutane marasa kirki da matan auren suke bi. Ya zo yana ɗan aiko mata abin da bai kai ya kawo bai lalata ma tarbiyyar iyali. Irin wannan maganganu ba su da daɗi, amma dole mu gaya muku saboda amana ce ta aure, ku kiyaye ku gyara. Ana cutar maza a wannan babin wallahi. Ana cin amanar maza. Mutum ya gama wahala ya ƙare akan matarsa, ashe ba shi take yi ba, wani take yi. Allah ya yi mana. Abu na shida, shan giya. To shan giya dai da sauƙi tunda mata ne a gabana, ba kwa shan giya da yawa, sai ɗan kaɗan kaɗan. To shan giya dai kayan wuta ne, Allah kiyaye mu. Ina fata ana fahimta, da kayan maye. To amma yanzu zamani ya zo matan ma suna shan kayan maye. An ce an samu matan aure suna shan wiwi, an samu 'yan mata suna mu'amala da wiwi. Ku ji tsoron Allah. Abu na bakwai, girman kai da alfahari da nuna isa, musamman a nuna wa miji ko a nuna wa abokiyar zama ko a nuna wa ƙawaye. Alkibriya'u, alfakhr wal khuyala'u wal ujubu, da jiji da kai da nuna isa. Baturul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da rena mutane. Zunubi ne da yake kai maza da mata wuta. Manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba duk wanda yake a zuciyarsa akwai ƙwayar komayya daidai da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa, ba ɗan aljanna ba ne, ba zai shiga ba sai an kai shi wuta an wanke shi tas da wannan zunubi na girman kai. Abu na takwas, shaidar zur, shahadatu zur, shaidar ƙarya. Ba nan aka yi abu ki zo ki kane ne yake ce wallahi a gabana aka yi kuma kaza ne, har da rantsuwa da yake munafuka ce ki, ba kya tsoron Allah. Shaidar zur. Shi yasa annabi ya faɗa a cikin hadisi, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai daina shaidar zur ba, bai daina ƙarya ba, da aiki da shaidar zur da ƙarya, kuma yana azumi, to ba Allah ba ruwansa da daina cin abincinsa da daina shan abin shansa, ba ruwan Allah. Kamar azuminka a karye yake kenan. Duk wacce aka gayyace ta shaida ba ta da ilimi, ta zo ta shaida ƙarya, to kin shiga uku. Allah ya baki ikon tuba. Abu na tara, ƙazafi. Yi wa mata ƙazafi ko yi wa maza ƙazafi. Ki dubi mijinki ce mazinaci ne, saboda kin ga a wayarsa yana hira da mata ko mata suna bugun mai waya, kika ce ai mazinaci ne. Wannan ƙazafi ne. Ba a tabbatar da shaidar zina a haka. Na'am, yayi laifi tun da yake hira da mata, tun da yake mu'amala da mata, amma ki kiyaye bakinki, kar ki kuskure ki buɗe baki ki ce mai gidanki mazinaci ne. Kin zage shi, kin zagi 'ya'yanku, kamar kin gaya wa 'ya'yanku cewa ubanku mazinaci ne. Wataƙila su ga girmanki ba su ji haushi ba, ko kuma ba su mai da martani ba a matsayinki na uwa, amma kin gaya musu baƙar magana. Ke ko ke uwarsu ne kika ce babansu mazinaci ne, ba za su ji daɗi ba. Zuciya da tuhuma mata yakan sa su rinka yanke bakinsu suna faɗin komai ga mazajensu. In kin kama shi wannan shikenan, kin kama shi kin gani. Inda za a bi ka'ida ta alƙali ta shari'a, ba a tabbatar wa mutum zina sai an samu shaidu guda huɗu. Allah kiyaye.
Haka kuma namiji ya daina cewa matarsa mazinaciya saboda ya ga tana alaƙa da maza ko tana hira da maza ko ya ga wani abu na tuhuma, kawai ya buɗe baki ya ce ai wannan mazinaciya ce, ni ba ruwana da ke tunda mazinaciya ce ke. Duk wanda ya ƙazafin zina wa wani to ya shiga layin 'yan wuta. Abu na 10, satar kuɗin gwamnati, algulul, al'akhzu fi amwali daula, ɗiba daga cikin dukiyar daula, dukiyar gwamnati. Mijinki ma'aikacin gwamnati ne, yana sato kuɗin gwamnati yana kawo muku kuna ci. Ki gaya masa ya shirya, akwai shimfiɗarsa, yana da katifar wuta a jahannama. Da kuma abin da ma'aikata suke yi, ko da ku malamin makaranta ne ya tattara kuɗin ɗalibai ya cinye, ya yi sata. Wanda wannan al'amari yau ya zama ma kamar ma dai ka ce a yi shiru ma kawai kar a yi magana. Ruwan dare ne yanzu, murna ma ake maka idan ka samu gurin aikin da kake sata kuɗi, ana maka murna saboda ka je wurin kuɗi. Wallahi azumi ne a bakina ya koyan uwana, duk mutumin da ya kuskura a ofishinsa na gwamnati ko a ma'aikata ya miƙe ƙafa yake ɗiban kuɗin gwamnati ko kuɗin kamfani, to ya tabbatar wa kansa ya yanka wa kansa tikitin jirgin tafiya wutar jahannama. Ya Ubangiji muna roƙonka ya Allah, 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 ya Allah muna roƙonka kada ka jarrabe mu da cin kuɗin mutane. Ya Ubangiji kai mana afuwa, Allah, Allah ka cire mana sha'awar hakkin wasu. Masu cin kuɗin gwamnati, ɓarayin gwamnati, azzaluman gwamnati, Ubangiji ka azurta su da tuba su mayar da kuɗin da suka ci kafin su mutu. Amma tabbas mutumin da ya ci kuɗi ya mutu, to wannan nassoshi ba za su irgu ba da suka tabbatar da sai an biya wannan kuɗi ko a shiga wuta. So mai gidanki yana aikin gwamnati, yana ɗebo muku kamama, yana kawo muku kuɗin sata, kuna ci kuna murna, bai da bambanci da ɗan fashi da makami da yake tsare hanya da bindiga. Shi tasa bindigar mai gidanki ta biro ce, bindigar biro yake da ita. Da ya kafa biro ya zana ya zana ya zana sai ya wabce miliyan kaza. Labarin bai da daɗi, bai da daɗin ji. Gwandan haƙura kawai da haka. Don gaskiya yanzu wani ya gani sai jininsa ya hau, wani kuma in ya ji rufewa zai kawai, saboda kawai wato abin da ma yake ma bai zai ɗauki lissafi ba. Da gidajensa kayan sata ne, kuɗin sata ne, motocinsa kuɗin gwamnati ne, kadarorinsa kuɗin gwamnati ne, kaza kaza ɗinsa kuɗin gwamnati ne. Mutum yana zaune ɗan ofishinsa bai kai ya kawo ba, ki ga yana mu'amalar miliyoyin kuɗi, saboda an ɗaga masa ƙafa, ogansa ya ɗaga masa ƙafa kawai. Yadda kika ga wata rariya ce kawai, wata lalita ne kawai, kuɗi ne yake shiga kawai, kuɗin mutane. A yayin da talakawa suke rayuwa a garurukansu, asibitocinsu ba magani. A yayin da talakawa suke rayuwa ba su da makarantun da za su kai 'ya'yansu. Ba mu da wuta na lantarki, ba mu da ruwa na sha, ba magani a asibiti, babu ilimi ingantacce, babu tsaro, babu kaza, babu kaza. Amma muna da gafiyoyi da beraye masu jido. Mutum ɗaya sai ya sace kuɗin jiharsa gaba ɗaya, kuma lami lafiya zai zauna. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata, Allah zai yi tambaya. So malamai sun faɗa yana cikin manya-manyan zunubai cin dukiyar gwamnati, gulul. Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Ya ilahi, duk wanda ya ɓoye, in an ce gulul shine akhdhu amwalin nasi qabla qismatiha, ɗaukan dukiyar mutane kafin a raba. Kamar wanda yake da damar aikin banki, a'a aikin gwamnati, a'a kuɗin mutane suna hannun shi, a'a shine akawunta, a'a shine kashiya, a'a shine gwamna, a'a shine Minista, a shine wacece, duk dai wanda yake da wani dama da zai iya ɗiban kuɗi na al'umma. Gwamnati ta ba da kuɗi a je a mutane aiki, shi kuma sai ya ɗebe. To wallahi Allah ya ce sai ka zo da wannan abin da ka ɗauka ɗin. Ya bima ghalla yawmal qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce kuma za a cika kowace rai abin da ta aikata a kiyama, kowa abin da ya gani shi zai girba. Ubangiji ka raba mu da cin kuɗin hukuma. To shi ma cin kuɗin mutane ba na hukuman ba, abu na 11 kenan. Cin kuɗin hukuma, cin kuɗin mutane, akhdhu amwalin nas. Yanzu wata za ta zo ta yaudare ki ta karɓi bashin ki na 5,000, amma wallahi ba ta da niyan biya dama. Ta rena ki ne kawai, za ta karɓi kayan dubu nawa? 5,000. Kuma wallahi ba za ta biya ba. Cuta. In mai alari ma ce wa aklu amwalin nasi, ya ce ko bi ghairi tibin nafsi, ko haramun ne cin dukiyar mutane ba tare da suna so. Wani ya mun fatawa yake tambaya na, ya ce yana so in yi masa addu'a, kuma ya ce in yi wa'azi akan wannan abin da ake yi. Yace shi yana yi cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Kun san me yake yi? Waya ce da shi a hannunsa, da lambar wayar ta daban aka yi ta wannan wayar. Sun yi surkullansu da ƙulle-ƙullensu, 'yan yahu kenan, 'yan zalunci. Ya ce wallahi malam, zan je shagon mutum yana da kaya ya fi miliyan kaza, za mu yi ta ciniki ana rubuta abu kaza kuɗinsa nawa, kaza ne, abu kaza kuɗinsa nawa, kaza ne, abu kaza kuɗinsa nawa, duk a rubuta. Ya ce malam wallahi sai na yashe shagon nan. Yana murna yana Alhaji Allah saka alkhairi, yau an yi ciniki. Ya yi wa ɗan kasuwa ciniki, a tattare masa kaya duka. Sai ce kana da account number? Mai shagon zai ce a ƙwarai akwai account number. To shikenan sai ce ba ni wayarka in sa ma lamba ta, sai ka turo min da account number. Iya karɓan wayarka ta shiga hannunsa, da ya daddanna maka wannan lambobin ta wannan wayar, zai ce turo min account number ka. Kai kuma za ka tura mai account number ka ta wannan lambar da ibaka. Ya ce kawai malam wahala wayar mutum ta shiga hannuna kawai. Ya ce wallahi idan ya zo sai in ce masa to yanzu ka ga na yi maka cinikin 1,500,000, da Allah ina buƙatar cash ne a hannu yanzu, ina gaggawa ne, akwai inda zan je zan je sayan wani kaya, da Allah ba ni 500,000 ko ba ni 200,000, na sayi kayanka kaza, a haɗa su a cikin lissafi, yanzu yanzu in maka transfer. Sai mai shago sai ya ce to ba komai, sai ya tattaro kuɗi tunda an mai ciniki babba, sai ya ɗauko kuɗi sai ya bashi kuma cash. Sai ce yi min transfer. Ya ce zai maka transfer a lokacin, kuma za ka ga alert ɗin kuɗin, kuma ka duba balance ɗinka, ka ga kuɗinka ya ƙaru, kana murna kana godiya. Sai ya soke wannan 500,000 ɗin, in ya so ya tausaya maka kenan, in bai so ba sai ya zo da akori kura a loda masa wannan kaya, ya kama hanya ya tafi, kuma ya karɓi kuɗinka cash sai ya tafi. Insha Allahu ta'ala idan ya tafi, idan ka je banki ka bi kadin kuɗin nan, za ka tarar da wannan alert ɗin kurin a wayarka ne, amma babu shi a cikin akawun ɗinka na banki. Na yi mamakin wannan abun ƙwarai. Ya ce malam na yi wannan abun bila adadin. Ya ce amma abun yana damuna, ba na iya bacci. Na ce ba za ka yi bacci ba, ka shiga uku. Na yi mamakin mutum musulmi yana wannan mai sallah da azumin nan aka yi wannan fatawar. So kin ga wacce take kasuwanci ake ba da account number sai a kiyaye. Yan kasuwa waɗanda ake zuwa a ba da account number a kiyaye. Dan gaskiya ana iya samun matsala. Yanzu hanyoyi da dama, hatta POS ɗin nan, wani zai zo ya buɗe POS, sana'ar POS yana yi. Da zarar ka ba shi ATM card ɗinka yana shiga hannunsa, zancenka ya ƙare. Yana da abin da zai sace lambobin wayan ATM ɗinka. Kana kwance da daddare ƙarfe 3 sai dai ka rinka jin ɓirin 100 ta fita, ɓirin 50,000 ya fita, ɓirin kuɗi suna ta fita alert. Wani aka ce Yana zaune sai ya ji wayarsa ta yi ɓiririn, yana duba sai ya ga an cire 50,000. Ya ce to, ya duba ya ga shi dai bai ce a cire kuɗi ba, shi ba wani abu ya ba. Ya ce to, ko dai matsalar network ne. An jima kaɗan sai daɗa jin ɓiririn, an daɗa zare wata 50 ne. Ya ce kai, ai sai ya tashi ya miƙe, ko hula babu, sai banki. Da gudu ya tafi banki, ya ce dan Allah ku rufe min akawun ɗin nan, dan Allah ku rufe min. Kafin ya je an yashi ya fi miliyan. Ana tsiyafa a ƙasar nan da yawa, hanyoyin wuta suna da yawa, zalunci. Yanzu wani irin wannan abun shi yake yi, da shi yake ciyar da matarsa, da shi yake ciyar da 'ya'yansa, da shi yake hawa mota mai tsada, ya je ya yi aure da kuɗin zalunci, kuma matar ta san yana yi. Allah kiyaye. Sata, ɓarawo mai haura gida, ɓarawo mai ɓalle mota, ɓarawo mai tsare hanya, duk wannan manyan zunubai ne da wuta suke sa mutum in ya mutu. Abu na 13, tauye mudu da tauye sikeli. Ina mai ƙulla omo, ina kike? Ina mai ƙulla wake? Ina mai ƙulla fulawa? Ina mai arkomi mai auna gero da dawa da masara? Masu tauye mudu. Wailul lil mutaffifina alladhina idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Duk wanda ya zo zai auna mutane abinci ko abin sha ko abin sayarwa ya tauye bai cika ba, wallahi sai ya biya a jahannama. Amma yanzu akwai kwano na masu awo, sai ka je wurin wanda suke auna gero ko dawa ko masara, sai ka samu kwanan duk sun sassare kwanan, sun naɗe shi yadda ake naɗe wando in yayi tsawo, haka ake naɗe kwanon awo. A dako shi, a dako shi ta ciki ta ƙasa, yayi tsini ta ciki, a zo a auna maka dan dai a cuce ka. Ɗan garuwa fa da yake sai da ruwa fa, wallahi idan kuka ga garwar ɗan garuwa, sai ya same ta ya daki gefenta ta motse, ya daki nan gefen ya motse, ya daki nan gefen. Musamman da lokacin da ake amfani da garwa, duk garwar ɗan garuwa in kika duba ƙasanta a doke take, ta yi burma. Zalunci, ha'inci, tauye mudu. Ruwan fa na rijiya ne, ruwan Allah ne, ba fa biya yake yi ba, ko ma biya yake bai sai biya kuɗin ruwa ba, amma zai kawo maka a tauye. Yanzu kuma abin da suke yi masu sai da ruwa a jarkoki, kun san me suke yi? Wuta suke hurawa. In suka hura wuta, tun da jarkar ta roba ne, sai a rinka zagayawa da ita, ana ɗora ta akan wuta, tana laushi ana daɗa matse ta, kana da laushi ana daɗa matse ta. Haka masu man gyaɗa suke yi, haka masu sai da ruwa suke yi. Shi yasa zaki ga jarkar mai sai da ruwa girmanta ba iri ɗaya ba ne da jarkar da take gidanki. Da man gyaɗa zaki ga wata jarkar man gyaɗan sai ki ganta a motse yanda kika san an ɗaure ta da bel. Zalunci, cuta. Ta zo tana sai da wake ko tana sai da omo, in za ta auna sai ta hura ledar, ta hula, in ta hura iska ne rabi, sai ta zuba waken sai ta ɗaure. In kin zo ki gansu fus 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 fus. Ta zo za ta auna fulawa, tana sheƙa ta. Fulawa ana auna ta ana sheƙa ta, to ba ta cika. Masu buhu fa, masu kayan buhu, masu buhun masara, masu buhun wake na suya, masu buhun gyaɗa, masu buhun gero, masu buhun alkama, kun san me suke yi? Shi kuma buhun ake zuwa a samu ƙaton drum a dafa shi, sai a zuba shi a cikin ruwan zafi ya dahu. Wahala takan sa ya motse ɗan bala'i. Sai ka ga buhu a tsaye ɗan tumbule ki ɗan pop da shi. Cuta. Da haka ake so a samu kuɗi, a yi kuɗi. Kowa yanzu me yake so? Ya yi kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tauye mudu haramun ne. Abin da ake nufi tauye mudu, duk abin da ake so ka cika shi baka cika shi ba, sai ka ba da shi a tauye. Malamin makaranta ma yana tauye mudu. An yi alkawari da shi za a je makaranta ƙarfe 8, za a tashi ƙarfe 1. Bai je makaranta ba sai 11. Ka tauye mudu. Kuma ya zo ya tashi ƙarfe 11 ko ya tashi ƙarfe 12. Wannan zalunci ne.
Shi ma tauye mudu ne. Mai motar haya da ya ɗauke ki, ya kamata ya kai ki gari kaza ya sauke ki a tasha, sai ya ga fasinja sai ya ce jama'a kuɗin ku ya ƙare, kowa ya sauka nan a wajen gari, ya ƙi kai, ni baran shiga tasha ba, baran shiga, za ku biya mun kuɗin tasha ne? Kuma ƙarya yake, ya ga tarin fasinja ne, kafin ya je dawo kar wani ya ɗauke, sai ya zo ya sauke mutane a dolen dole. In kun ƙi sai ya kashe motar ya tsallaka titi kawai ya bar ku, dole ku sauka. Wannan tauye mudu ne, tatfif ne, ba sai a cikin abin awo ba kawai. Mai mashin shi ma yana haka, ya ɗauke ka zai kai ka wuri kaza, kafin ku ƙarasa ya ga fasinja kawai sai ya maka juye, sai ya kwantar da mashin ya ce sauka, kuɗinka ya ƙare, dole ka sauka, kuma bai kai ka inda ya kamata ya kai ka ba. Shi ma tauye mudu ne. Akwai misalai na tauye mudu masu tarin yawa, Allah kiyaye. Abu na 14, al-ghish fi tijara, algushi a cikin kasuwanci. Shi ma wannan kaba'ir zunubi ne. Duk wannan abin da nake faɗa manya-manyan zunubai ne da suke kai mutum wuta. Me algushi? Haɗa kyakkyawa da mummuna. Bafulatana mai sai da nono za ta je ta tatsi nono fi sabilillahi daga hantsar saniya, madara ta mai da shi kindirmo. Insha Allah ta'ala kafin ta taho sai ta je ta samu wato garin kuka. Kun san kuka tana yin 'ya'ya, ai akwai garinta ana sha ko? Sai a kada wannan garin kukan tunda fari ne sal kamar nono, sai a haɗa shi ya kauri, sai a zuba shi a cikin nono, sai a ƙara wa nono yawa, sai a ɗan zuba kanwa don saboda kada ya tsami, sai a tafasa shi a dafa shi ya zama kindirmo. Zalunci ne wannan, algushi ne wannan, kuma Allah zai kama ki. Bafulatana mai sai da man shanu za ta taho daga ƙauye da kwananta na man shanu, in ta zo ba za ta shiga kasuwa ba, sai ta biya wajen mai sai da ayaba da lemu, sai ta je ta sai ayabarta ta 1000 ko ayabarta ta 700, sai ta zauna ta ɓare ayaban nan gaba ɗaya, sai ta samu ɗan ludayinta na dama nono, sai ta cakuɗe wannan ayabar, ta zuba man shanu a ciki, ta cakuɗe da man shanun da ayabar, sai ta haɗe shi wuri guda, sai man shanun sai ya ƙara yawa. In ka zo kuna ciniki, ɗan man shanun da bai wuce 200 ba a sayar maka shi 700, ashe duk rabi ayaba ne a ciki. Sai ka je matarka tana toya ma man shanu, sai ka rinka ganin plantain ayaba ce take ta soyuwa. Zalunci, ha'inci. Teloli, ina teloli? Idan an zo ɗinkin sallah ko ƙaramar sallah ko babbar sallah, sai a karɓi ɗinki da yawa, a rinka cinye yadin mutane. Duk telar da take cin yadi ba ta mayarwa, wallahi sai kin biya. Duk telan da yake wa mutane ɗinki ya riƙe musu yadinsu, ka zo ka sai yadi 4, a zo a maka ɗinkin yadi 3, kuma a riƙe da yadi ɗayan, kuma a karɓi kuɗin ɗinkin ka, haramun. Da haka duk wacce ta yi ɗinki a tamfa ta saura da ƙyallayen duk ki haɗa ki mayar musu, sai dai in masu kaya sun baki. Idan ba su baki ba wallahi kin ci haram, kuma wannan ƙyallayen babu tsayar da za su yi miki. Haka teloli maza, ka siyo shadda ka mai tsada yadi 5, sai su matse ɗinki su yi maka na yadi 4, sai ya ɗauki wannan yadi ɗin ya je wa ɗansa jariri ɗinki da shi. Alhali kai kana da ma jarirai ma, ba ma jariri ɗaya ba, jarirai ma a gidan kana da shi. Haka teloli suke. Bayan wannan abin da teloli suke, ga saka doguwar lamba. Kun san idan an zo ɗinki akwai gajeriyar lamba wanda za a yi ɗinkin cap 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 cap, ɗinkin ya haɗu. To idan tela yana sauri sai ya ƙara tsawon ɗinkin don ya yi da wuri far. Kana zuwa da an ɗinka ma kana murna ɗinka, waye yake kula da ɗinkin kan ɗinkin da aka yi masa lamba nawa aka saka, waye yake kula? Ba wanda yake kula. Sai ka saka rigar kana gadara, ka shiga cikin mutane kana tsugunawa, sai ka ji fas, duwawu ya fita, wando ya buɗe, telanka ya maka rashin kirki. Gwanda ma na mata ma da yake zani ne, Allah ya rufe asiri, shi zani ɗaure shi ake yi. Ko kin zo kina ƙoƙarin saka riga sai dai ki ji fafafas fafas tana ta fashewa, ashe an sa dogon lamba ne. Kuma sai Allah ya kama ku. Shi algushi ɗin nan yana da yawa. Yanzu mai sai da fiya wata fa, leda fiya wata, kun ga ruwan nan ne na Allah ne, rijiya suke tona a gidajensu su rinka tsotsa, sai mutum ya shekara 10 yana ɗiban ruwa na bohol, Allah bai taɓa kafar mai da rijiyar nan ba. Amma wai yanzu masu fiya wata Billahi azimu, idan sun zo yin fiya watan, ku lura da fiya wata ko na garin nan, girman su daban ne. Za ku ga wani ƙato, to me shi yana da tsoron Allah kenan. Wani kuma tumbule tumbule ki za ku gan shi dan firit, ga gajartar tsiya. Leda fiya wata yar karama, wallahi akwai leda fiya watan da zaka zura ta a aljihunka na gefe, kuma wai fiya wata ne, wai ₦5, in a birni ne ma ₦10. Me ya faru? Me ya faru? Me kamfanin ne ya ce a matse hannu. Da wancan babban da wannan ƙaramin duk kuɗinsu ɗaya. Za ku tara kuɗi kuma za ku ci wuta. Iya abin da ka tara, iya bala'in da za ka tara wa kanka. Abu na 15 na ƙarshe da zan tsaya, rantsuwa a cikin siye da sayarwa. Ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa, wallahi kaza na siya, na rantse da girman Allah da girman Alƙur'ani, ni kaya na kuɗinsa kaza ne. Haramun ne rantsuwa akan sai da kaya. Idan mutum zai sai kayan ka ya siya, in bai zai saya bai tafiya bar ma, ba wani buƙatar kai rantsuwa. Yanzu wata fa kuka take sayarwa, amma sai ta yi rantsuwa. Kuka. Wata daddawa take sayarwa, wallahi ni ma ban same ta a kaza ba. To me na rantsuwa? Yin rantsuwa, hadisi ya zo, duk wanda yake ciyar da sil'arsa, kayansa, ta hanyar rantsuwa, alhaliful kadhib, to wannan yana aikata zunubi babba. Mutum ya zo ya ce wallahi tallahi ni ma kayan nan bai zo min a haka ba. Ka taya kayan nan ne ₦1,500, sai ce wallahi tallahi ni ma kayan nan ban sai shi 1,500 ba. Ya za ka yi da shi? Dole ka ƙara mai. Ashe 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 kaya kan 750 ne a wajensa, kuma ya zabga uban rantsuwa, ya ce shi kayan nan bai zo mai aka ba. To yanda ka zo ya ka sai kayansa, ka taya 1,500, ya maka rantsuwa ya ce shi ma kayan bai sai shi aka ba. Ai duk lalacewa dai ka ƙara mai 200 har ka kai ma gejin inda ya siya. Shi sa ba a fiye yadda da 'yan kasuwa don sun ce kayan nan bai zo mu a haka ba, saboda wasu wallahi rantsuwar ba wani abu ba ne, kawai yanzu za su rantse akan kaya kawai don su sayar da kayan da wuri. Yana rantsuwa ne don ya sayar da kaya da wuri, bai san wuta yake sayewa kanshi ba. Irin waɗannan laifuffuka suna nan, za mu yi ta bugawa a kansu insha Allah ta'ala. Yau dai na gaya muku guda 15. To gobe kuma in na samu lokaci zan buga muku wasu 15 ɗin ko 20, haka har mu gama. Sunansu kaba'iruz zunubi, manya-manyan laifuffuka, zunubi da yake kai mutane wuta da shi. Wannan kam ko namiji ko mace, duk wanda yake aikata wannan aiki to yana cikin layin 'yan wuta. Allah kiyaye mu. Abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mu. Allah ya yafe mana duka. Allah ya karɓa mana azumin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.